Yawwa, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kai, gaskiya ɗan Fulani, abubuwa da yawa a garin nan, ko ba ka bane? Kai kaɗai ne nakan iya zuwa gurinka in tambaye ₦50, ₦100 ka bani, ko ba ka bane? Ka kai kana da sana'a, kana da acaɓan nan, amma duk ba wannan bane ba ma, ka gane? Aure nake so ne, ko ba ka bane? Ni ba ni da sana'an komai.
Kwata kwata baka da sana'a?
Eh, amma kuma gaskiya baran iya haƙura ba sai na yi auren nan. A garin nan, a matsayin ka na ɗan acaɓa, wace bazawara ka sani mai kuɗi wanda ka taɓa kai ta kuna taɗi da ita a acaɓa ta gaya maka cewa mijinta ya mutu ya bar mata kuɗi?
Gaskiya akwai su, amma ya kamata a ce kana da sana'a.
Ni na gaya ma kawai mijin Hajiya, ai mijin Hajiya ba ruwansa da A ba ni ba matsala, ba matsala ta raina na, amma A ni kawai in ka santa ko ka gaya mu.
Za ta rena ka. Za ta raina ka. Ba matsala, an jima zan baka namban wayan.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Ai ka san mutanen muka fi kauri.
Yawwa.
A wannan lokacin in ka tsaya ka ce ta sana'a za ka yi ma, ba wani arziki za ka yi ba. Ka samu wanda aka mutu aka bar mata, ka gane, wanda mijinta ya sata, ya saci kayan gwamnati kuma ya mutu ya bar mata, ka gane, sai kuma kai ka je ka yi da ita. Wallahi shine abin ga hanyar da zaka samu kuɗi mafi sauri. Ai aba.
Gaskiya ne.
Yanzu kawai an jima ko kuma ka ban ma nambar nata ne yanzu. Gashi, samun nambar ta. Kana da shi ba ko a jikinka ba, ka ƙofa ka bani. Yawwa, ka ji ɗan gari. Ba yawa, bari zan kira dan kai man Allah yadda akwai kamar shanka.